Da haka saƙo na farko da Suratul Fatiha ta zo da shi, ta tabbatar da shi, shine ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Saƙo ne na tauhidi, saƙo ne na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin nau'o'in tauhidi guda uku wanda yake mashhuri a gurin malaman aƙida da ma malaman musulunci gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, godiya da yabo da kyakkyawan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan gurin an tabbatar da me? Uluhiyya. Rabbil alamin, ubangijin talikai, mamallakinsu. Da haka a nan an tabbatar da me? Tauhidin rububiyya. Ar-rahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, an tabbatar da tauhidin asma was sifat. Da haka saƙo dunkulalle Fatiha ta tattare a wannan ayoyi guda biyu, ta faɗi abin da yake da alaƙa ga baki ɗaya da tauhidi da kyautatuwar aƙida ga Allah subhanahu wataala. Saƙo na biyu da Suratul Fatiha take ɗauke da shi shine magana akan ranar sakamako, ranar alkiyama, ranar da kowane abin halitta sai ya riski wannan ranar, wanda malamai suke faɗi cewa yawmul qiyama yana farawa ne daga sa'ilin da mutum ya fara rayuwar barzahu. To shi kan ai kamar abin nan da Hausawa suke cewa alƙiyama shi ta tsaya, domin ba zai dawo da baya bai rayuwa ta duniya. Wannan babbar rana take gabansa. Da haka da rayuwar shi ta barzakh, da tayar da bayi ko abin halitta da Allah subhanahu wataala zai yi, da hisabi da za a yi, da sakamako da za a yi, imma wuta imma aljanna, duka yana amsa sunan yawmul qiyama. Duk gabaki ɗaya wannan yana cikin ma'ana na yawmul qiyama. To Allah ya tabbatar da imani da wannan rana a cikin wannan sura, ya ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Kai ka ce gaba ɗaya an dunkule wa mutum rayuwarsa ne, an tattare ta a cikin wannan ayar don a nuna wa mutum cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai rayuwar gaba ɗaya, kuma idan ta ƙare inda za a je a yi sakamakon nan ba wanda zai yi wannan sakamako sai Allah subhanahu wata'ala. Saƙo na uku da wannan sura take kunshe da shi shine ibada ga Allah subhanahu wata'ala, bautar da bayi za su yi mawa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da wani abu cikin bauta ba. Iyyaka na'budu, gare ka ne kaɗai muke yin bauta. Bawa ya ɗauki alkawari na cewa Allah kaɗai zai bauta wa yayin da yake karanta wannan aya. Ashe tana kunshe da saƙo na tabbatar da ubudiyya lillahi azza wa jal. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Shi kuma bawa a nan gurin ya tabbatar da cewa iyyaka na'bud, kamar yana ƙoƙarin tabbatar da ayan nan wadda ta zo a cikin Suratul An'am, wanda Allah subhanahu wataala yake umarni ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tabbatar da cewa sallarsa da yankansa da zai yi da rayuwarsa da mutuwarsa da duk wani al'amari da zai yi a rayuwarsa ba na kowa ba ne ba sai nawa? Na Allah subhanahu wataala, ba tare da ya haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba, ba tare da ya yi mishi kini ba. Da haka wannan sura tana kunshe da wannan dunkulallen saƙo na bauta ga Allah subhanahu wataala.